Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Idan kuka kalli kan screening kun ga wani flags in America, amma kun ga kamar kun lura an zana wani 500, wato 500. Sojojin America ne 500 ne waɗanda suka samu rauni. To America na boye wannan namba. To shine gidan jaridan Europe guda da ake kiran su AP su suka report wannan. Sannan ba su kare ba ma, akwai gidajen jaridu daban-daban da suka report wannan. Wato da sun ce 500, sun ce kamar suna nufin kamar waɗanda suka samu raunin ya fi 500 kenan, ya fi 500 kenan. To amma yanzu mu tambayi kanmu, me yasa America ke boye numbers nan? Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne, kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da namu aje wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan muna roƙon ku da ku like, ku share, ku comment, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa saboda sauran waye su masu gani su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Mu shiga cikin stories nan sosai. Washington Post sun report muna cewa kamar yanzu idan da mu duba lissafi yanzu hakan ga tun da aka soma yakin nan, sojojin America kamar guda 18 suka rasa rayukansu. Wannan official number kenan wanda 'yan America da kansu suka yadda suka amince kenan. To amma wanda America da kansu ba su yadda sun amince ba, wannan ba mu san adadin shi ba, kuma ya fi haka, maganan gaskiya kenan, saboda suna boye numbers nan da yawa. Sojojin America da suka mutu cikin yakin ga tun lokacin da aka soma 28 February, in ban yi karya ba, ya fi 2000 ko 3000. Abin na shigan su sosai. Dalilin yasa ga kamar yakin yaki ci yaki canyewa kenan, saboda America na son su yi wani irin ramuwa ne da wannan ramuwan nan ya na kasar da Iran. A kowane lokaci da sun dawo shi 'yan Iran su fi su kuma ma kara musu. Shi 'yan Iran, idan ka duba report da Washington Post suka report ne wo mutane 19 na, wato 18 na, wato 18, tara daga ciki an kashe su ne lokacin da ake hulge-hulgen drones da missiles daga Jordan, Kuwait da Saudiya. Sannan kuma shida daga ciki kuma wayannan refueling aircraft nan da aka kakkabo su kasan nan daga cikin kasan Iraq nan, shida kenan. Sannan kuma shekaran jiya da aka so manga kuma ga kuma guda uku kuma sun mutu. Wannan official numbers kenan. Nan daga Erbil akwai wani abin da suke kira shi surveillance balloon. To wannan balloon nan shi ke iya gano wani abu na kamar da irin aikin radar nan nawa yake yi. To yanzu gashi nan an kai masa hari kuma sun fasa shi daga Erbil. Sannan wannan bidiyon da kuke gani kan screen kun ga 'yan Iran suka fito da wannan bidiyon ga, amma 'yan Wall Street Journal suka post. Yanzu akan ga mu muka samu wannan harin da 'yan Iran suka kai cikin kasan Jordan kenan, cikin base America daga Muwaffaq. Ku kalli, idan ba taimakon Russia da 'yan China ba, da na Iran da su samu 4K video sun da ba da sun yi sun launch satellite da yawa ba. Amma tafiya yayi tafiya, yaki yayi tsada. Shine Washington Post suka report cewa kaman gwamnatin Donald Trump, wato Pentagon kenan, sun je neman a kara musu kudi ko a ba su kudi su je su ci gaba da yakin nan, saboda yakin Iran na da tsada sosai. Nawa suke nema? Sun je neman $67 billion. Wafa ku ji, wasu na bukatar shi a fujajen. Ba kayan yaki, ba kudi, ana bukatan kudi a jihar yaki nan saboda ya kamata a defend suna, amma bai yi. Saboda yanzu aka ga gidan majalisar nan, yan majalisar sun rabu biyu fa, wasu na cewa kaman kar a bayar, wasu na cewa kaman a bayar. Sannan kuma yanzu aka gidan majalisar nan da kansu da su je break, da su je hutu har na tsawon wata ɗaya, don shi yanzu ya Donald Trump da yi. Shi Donald Trump ya so barin kofa, shi yake magana da yan jarida lokacin da shugaban kasan Lebanon ya zo wurin shi, wato Joseph Aoun. To yake magana da yan jarida yake cewa kaman wai idan yau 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 muka bar cikin Iran, ya ɗauke su tsawon shekara 20 zuwa 25 sannan su dawo kanmu yadda suke kafin mu soma yakin nan. Amma ba mu kare ba tukunna, saboda ya kamata mu rusa su ne, mu gama da su sam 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 tukunnan mu gama da su. Ba kun gani yadda Donald Trump ya fara barin kofa kamar idan muka fita mun tun yi nasara, idan muka fita mun tun yi nasaran ga kai ya zo ya ce muna kamar ya fita saboda ya yi nasara ne fa, saboda bai samu kudin 'yan majalisa sun ba shi kudi ba. A kai zai faɗi muna wannan maganan nan, ya ci gaba da yakin nan saboda abin da yake bukata kenan. Sannan ya ci gaba da cewa kamar wai idan ba hare-haren da ya kai ma 'yan Iran ba, wai da 'yan Iran sun gama da 'yan Isra'ila, da ba samu wani kasan da ake kiran shi Isra'ila yau. Muna jiran wannan ranar nan, saboda wannan ranar nan mun zuba ruwa kasa mu sha. Sa'an nan bidiyon da kuke kallo kan screen kun ga kan Strait of Hormuz kenan. Ku lura ta kasan nan Gulf of Oman kenan, ta kasan nan Strait of Hormuz ne, amma ta karkaran Oman kenan, sannan ta saman nan ta karkaran Iran kenan. To amma ku duba ships nan ba su wucewa, amma ɗan kaɗan da suka saura suke wucewa nan suna wucewa ta saman nan ne kenan. Yanzu hakan ga 'yan Iran kawai ke amfani da Strait of Hormuz nan, sun block komi, ba wanda ke wucewa, wanda ya kuskure ya wuce. Wannan kuma bidiyon ga fita 17th ne zuwa 19th. To amma fita 19th kuma zuwa 22nd ga haka kuma nawa ne, the same thing ne. Sannan 'yan America sun yi niyyar su yi bigger operation saboda shi basin su na Jordan nan da suke kiran shi Muwaffaq Salti Basin nan, yanzu haka sun kawo F-16 fighter jet da yawa. Yanzu hakan ga kuma a wani ruwaya na cewa kamar wai sabbin F-16 fighter jet da suka kawo nan, yanzu hakan ga an tun kai musu hari F-16 Jet na an tun kai musu hari, amma mu samu confirmation wurin Iran ba tukunna. Amma ba F-16 fighter jets kawai ba, sun kai fighter squadrons guda guda huɗu, sun kai F-35E fighter jets shi ma guda guda 15, sun kai F-15 fighter jets shi ma guda guda 12. Amma F-16 nan ga yanda lissafin shi yake kuma lissafi, sun fara kai 16, sannan suka kai kuma 12 daga Germany, sannan kuma daga Germany nan guda gudan nawa akwai sabon base da suka je suka doki 16, 12, suka kuma koma da shi wurin. Don shi ku da kuka gama kun san adadin F-16 fighter jets da suka kai. Sa'annan 'yan Kuwait kuma sun fito da report cewa kamar wai 'yan Iran sun kai hari daga desalination water plant su. Wato wannan desalination water plant nan ba guda ba ne, so sun kai hari kamar kan daban-daban daban-daban, ba su gwada adadin shi ba. Da kanshi idan ka duba, kasa ne da suke samun ruwan su, wato ruwan shan su 90% ko ce kashi 90 a cikin ruwan da suke samu from desalination water plants ne, don suna da shi daban-daban daban, suna da shi severally. To shine 'yan Iran suka kai hari wannan wurin nan. To kenan 'yan Iran suna da potential sun yi su bar 'yan Kuwait su koma su zama desert kenan, amma shigantakan su bai shiga ɗaki. Ku sani fa, 'yan America su suka fara kai ma 'yan Iran hari kan desalination water plant su, da shi ramuwa ne wannan. Sannan IRGC sun fito da statement, sun ce kamar kowa fa ya sani fa, in dai kana cikin Gabas ta Tsakiya, babu yadda za ka yi, kana cikin ƙarƙashin missiles su ne. Missiles su ya kai ko na cikin Gabas ta Tsakiyar nan. Saboda shi ya kamata kowa ya taka sansan da 'yan Iran, wai balle ma 'yan Saudiya. 'Yan Saudiya suna da wanda oil refinery su da suke kiran shi Abqaiq. Abqaiq ne yana da amfani sosai saboda ana extract sour crude ne, da cikin sour crude ne shi a tace shi a zuwa samu light crude. To cikin wannan light crude da zuwa cire diesel da su petrol da sauran sauransu nan. Kenan yana da nauyi sosai, man suna da nauyi sosai. Kuma an ce kamar wai duk duniya duka Abqaiq nan shi ke produce mai kamar 5 million zuwa 7 million barrels a day. Ko saboda shi 'yan Saudiya su yi taka sansan da su 'yan Iran, ya kamata su yi taka sansan. Ina bayan 'yan Iran, kai ma bayan wa kake? Mu hada comment section ka nuna mini bayan wa kake, sannan da dalilin da yasa kake supporting su. Sannan Wall Street Journal sun fito da sabon report, sun ce kamar wai koma bayan cewa kamar 'yan Isra'ila da 'yan America hare-haren da suka kai cikin kasan Iran nan, wasu sun bata production 'yan Iran, sun bata warehouses 'yan Iran, sun bata depots 'yan Iran, ya bar yanzu 'yan Iran ba su da kayan yaki. Wai amma har gobe 'yan Iran sun nemi wani hanya da suke su produce wani kayan yaki da suke kai ma 'yan America da 'yan Isra'ila hari. Ba abin da ke da ban mamaki kenan ba. Abin da ke da ban mamaki ne in ji su sun ce kamar wai kayan yaƙin da 'yan Iran ke amfani da shi yanzu, wato drones nan da missiles da 'yan Iran ke amfani da shi yanzu, ya fi na wanda suke amfani da shi dan nan, saboda wanda suke amfani da shi nan bai da maneuvering capabilities. Aka ce maneuvering capabilities, da ya shigo cikin airspace 'yan Iran ko ya shiga cikin airspace inda da kai harin nan, shi fara jujjuya jikin shi, ya fara jujjuya jikin shi, saboda shi air defenses in America nan bai iya tare shi, ake ce maneuvering capabilities. Sannan kuma yana da shegin ga bala'in gudu ga maza, kafin air defense system America ya yunkura ai ya tun kai sako. Daga hearing committee an tambayi defense minister America, ko ce defense secretary, ko ce secretary of war Pete Hegseth, an tambaye shi cewa kamar bashi nawa America ya yi cikin wannan yaki duka, yaƙin tun da aka soma February 28, nawa suka kashe a cikin yaƙin nan? Shi ce kamar wasu sun kashe $37.5 billion. Kada ku manta, a baya na ce kamar suna bukatan $67 billion su kara, wasu na bukatan shi abujajan su doki su kara su doki su yi yaƙin nan da shi. Yaƙin nan da kan shi tun da aka soma, in dai gaskiya lalle $37 billion kuka kashe, to shi dai bai kamata ku nemi 50 $67 billion afujajan ba, wannan bai yi, saboda kari bai kamata ya fi ainihin uwar kuɗi ba. Me yasa kuke neman $67 billion? Sai kenan komi na nuna cewa kamar kar yayi wannan wuri, ainihin kuɗin da suka kashe ya ɓoye. Daga hearing committee nan guda gudan ga an tambayi Dan King. Dan King shine chairman of the Joint Chief of Staff. Yi magana, aka tambaye shi cewa kamar shin 'yan Russia abokanan America ne ko dai makiyanmu ne? Shi ce kamar yana depend inda kake sai ne kake magana. Wani ɓangaren ka gan su kamar abokanin mu ne, wani ɓangaren kuma ka gan su kamar makiyan mu ne. To amma ni ban ganin su kamar abokanan mu ne ko ta wani fanni. Sannan sojojin Lebanon, wato Lebanese Army kenan, su ma sun fito sun zo sun yi magana cewa kamar wai yanzu dai kun ga ya kai ku yi magana ku, yanzu ya kai ku yi magana ku. Yan Hezbollah na fama da mutanen ga, sun ce mun kuma mutanen ga ba abin da za su yadda ba ne, ba abin da suke bin doka ba ne, ba abin su mutanen ga sun je sun kashe yara, sun bata gonaki, sun yi komi, dukkanin war crime duniyan ga doka sun yi. Wadan small Memorandum of understanding da kuka samu nan shi da su zo su biye ma. A sun je sun buɗe wuta kusa da sojojin Lebanon, kuma yana daga cikin memorandum of understanding nan kamar sojojin Lebanon nan su je su tau karkaran Zautar Algarbiya nan, su je su control wannan wurin nan. Shine suka je suna kai musu hari wannan wurin nan. Shine su 'yan Lebanon yanzu sun zo suna release statement kamar a sani da ya musu magana, a sojojin Isra'ila nan magana, saboda ba su da discipline. Kai kana batun discipline ne, wanda ke kashe yara na da discipline ne? Sannan wannan da kuke gani kan screening kun ga sunan shi Dr. Ali Alhail, shi professor ne daga University of Qatar. Yana maganan cewa kamar wai idan 'yan Iran suka kai hari da missiles ko drones, in yana tafiya cikin iska, in dai da shi Isra'ila ne, shi kaga 'yan America sun ta fara tattarewa, tun kan teku suke tattarewa. Amma an da shi ƙasashen Larabawa ne, shi America su ya wuce wai kusa da kanku. Don shi yanzu abin ya zo ya juya bai bai ne. Mun bar sun zo sun yi bases nan cikin garurukan mu ne saboda tsaro, amma yanzu bases nan shi ya zama muna threat, saboda bases nan na dalilin bases nan ake kawo muna hari. Kuma gashi nan da an kawo muna harin, bases nan da kanshi da ya kamata ya sare mun nan bai sare mu. Yanzu mu kuma ke sare base da sauran kayan yaƙin mu da muka si. Make it make sense. Sannan Donald Trump ya bar muku sako, in ji shi yaƙin Afghanistan da America suka shiga ciki sun jima, sun samu 20 years da wasu watanni. Sannan mutanen da suka mutu cikin wannan yaƙin Afghanistan nan sun kai 2000 na America. Sannan yaƙin Iraq da aka shiga ciki an samu shekara 9 years, mutanen da suka mutu ciki sun kai 4600. Sannan Vietnam, 19 years 5 months, mutanen da suka mutu cikin Vietnam, wato sojojin America da suka mutu cikin Vietnam, 58,220. Sannan da aka je Korean War, 3 years 1 month aka yi, mutanen da suka mutu ciki na tun sojojin America da suka mutu ciki kamar 36,574. Sannan da aka je Venezuela, one day, wato lokacin shi kenan, rana ɗaya ne, mutanen da suka mutu zero. Yanzu an je Iran, ga yaƙin Iran ga ya samu 4 months, wato wata 4, amma kar yaki ya kai 5 yanzu hakan ga, mutanen da suka mutu 18. Wai me yasa da a zo ana tuhumansa? Shine yake yin yaki, kuma yaƙin nan ba mutuwa sosai, kuma bai juma cikin yaƙin nan. Marjorie Taylor Greene ta zo ce kamar wannan postin ga yana ne na fahimci postin gane shine Donald Trump na alfaharin cewa kamar ya kashe sojojin America guda guda 18, wato 18. Eh, yana alfahari ne, saboda gwada min dalilin da ya sa ka ce ka gama wannan wanda ya wuce nan da wanga wanda ka yin ga. Eh, saboda ko ya kai ka kashe mutane ne, kuma kai kace kamar kai peaceful president ne, kai president ne da kake son zaman lafiya. Na wannan news da dan kawo muku, na san kun yi fushi, amma ni ba haka nake yi ba. Na kawo muku labari saboda labari ne kuma news ne da ke faruwa. Tunda kun san da batun mutuwan shi, ya kamata ku san lokacin da jana'izan shi. Wannan da kuke gani kan screening kun ga sunan shi Lindsey Graham, shine wani lokaci ba da jimawa ba ya mutu nan, abokin Trump kenan. Wa'anga su ne manya-manyan 'yan ta'adda. Jana'izan shi da yi shi wurare biyu ne cikin DC, Washington DC an yi on the 28th July, sannan 29th aka yi South Carolina inda ya fito kenan, a ja karkare shi a ja bisa dan bura uba. Wurin shege dai game da wani kiri, wurin mu muke jira, muna jiran shege je game da wani kiri, dukkanin wani abin da ya shuka a nan ban kasa ya je girbe shi wurin. Sannan wannan da kuke gani kan screening kan sunan shi Fedorov, shine defense minister Zelensky, wato gwarzo da gwarzo ya fi da shi akai, saboda suna samun mushkila shi da babban sojojin su da ake kiran shi Syrskyi. Yanzu shi wannan an fito zanga-zanga garin, ana zanga-zanga har gobe ana fitowa saboda zanga-zangan fidda shi. Yanzu shi da kanshi kuma dai bar fatin gwarzon nan, dai je kirkiri fatin kansa. An ce kamar dai kirkiri fatin da zai zo ya tackle, yayi yakin corruption ne, saboda corruption ya yi ma Ukraine riga da wando. Yanzu hakan ga suna bukatan wani dai zo ya cece su, kuma tunda mutanen na son suna harmashi da Time suka fito da wannan report ga nace bari in kawo muku saboda ku san abin da ke faruwa cikin kasan Ukraine. Ba wannan kawai ba ma to wannan da kuke gani kan screening kun ga da shi da Fedorov ga sunan shi Karp. Karp shine CEO Palantir. Palantir su ne wa'anda Donald Trump ya bar suka samu kuɗi sosai, don haka dan faɗi shi suna daga cikin wayanda suke riƙe da manya-manyan tech duniya duka. Shine wuri ba shi aiki, ce kamar bai bukatan aikin shi. Ban san dalilin da ya sa ba. Da je a train Fedorov ne ko ana son a da shi cikin political arena nan ne, ban sani ba, amma in ji Fedorov bai zai aiki ma kowa ba, shi dai saura cikin garin Ukraine ne. Sannan ga membarin da gwarzo ya zo ya saya yake sanarwan cewa kamar ya fi da babban sojojin su da ake kiran Syrskyi, ko yanzu ya bar shi ya zamo in charge wa'anda suke yaki ko suke defend Kharkiv nan. Amma yanzu babban matsayin nan da kanshi, wato commander in chief of the armed forces nan, ya doki ya ba wanda yake kiran shi Mikhail Drapatyi. Shi wannan Mikhail Drapatyi ga 2014 shine wanda polisai ko ce civilian suka yi bariya suna zanga-zanga, wallahi ya zo da amoka ya zo ya kashe mutane, ya bi kansu ne. Video na tura cikin group mu na WhatsApp group, ya bi kansu ne. Shi wannan na nuna mana cewa kamar okay, yanzu Gwarzo yana bukatan wanda bai da imani. Lokacin da ya sa Syrskyi, kashe Syrskyi ne bai da imani, amma yanzu Syrskyi kuma ya gano cewa kamar yaƙin nan ba abin da yi nasara ba ne, don shi ya kamata gwarzo ya fi da Syrskyi, ya kawo wanda ya fi Syrskyi wawanci da hauka.
Abin da yake bukata kenan, saboda shi yana son ya ce all out ne, ba ruwan shi da mutane da su mutu cikin kasan Ukraine. A nan nan kawo karshen shiri na. Zan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa, sauran waye su masu ganin su ci amfanin shi. Kuma gobe ba za mu yi program ba, bayan gobe ba za mu yi story ba, mai biyan shi ba za mu yi story ba, mai biyan shi kuma ba za mu yi story ba, da mu je hutu. Dan da za mu yi story shine ranar Litani, ranar Monday, ranar Litinin da ke zuwa. Ni mai gabatar muku da wannan labarai suna Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Ma'asalam.